Kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na A Ganina. Kamar kullum dai, shirin A Ganina shiri ne wanda ke ɗauko manya-manyan batu akan al'amuran da suka shafi ƙasa ko siyasa ko kuma mulki da kuma abin da ya shafi al'umma ma baki ɗaya. A yau ma dai a cikin zauren muna tare da babban bako, wato Sadiq Abubakar Sa'id, wanda mai sharhi ne kuma mai fashin baki ne a harkokin yau da kullum. Muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Barkamu da wannan lokaci.
Ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Ina godiya da wannan dama.
To, masha Allah. Masu kallon mu, za mu duba wani babban batu ne inda wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar yake zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wato amfani da wasu a ma'aikata domin wato jefa ko kuma bita da kulli ga abokanan hamayyar siyasarsa. Wannan dai shine batun da za mu duba, inda kuma a wani ɓangaren ma ɗaya daga cikin tsohon gwamnan wato Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, shi ma a ta wannan fannin ya fito ya caccaki wato jam'iyyar nan ta APC, inda yake nuni da cewa jam'iyyar ma bai san ina ta dosa ba, sannan kuma kamar a kamun mutum ɗaya ne, ko kuma mu ce jagorancin mutum ɗaya ne ba tare da an tafi da mutane baki ɗaya ba. To, wannan dai shine maudu'in da za mu tattauna tare da babban bakon namu. A Malam Sadiq Abubakar, ka ji irin ƙazafi ko kuma maganganun da tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Alhaji Atiku Abubakar yake jefa ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda yake zarginsa da cewa yana amfani da wasu hukumomin gwamnati domin jifa ko kuma domin bita da kulli ga abokanan hamayyar siyasarsa. Idan mun duba kuma za mu ga mafi yawanci a tarihin siyasa, a mulkin na siyasa kai, duk kusan shugabanni da dama irin wannan salo suke amfani da shi wajen musguna ma abokanan siyasarsu ko kuma abokanan hamayyar siyasarsu. Mutane da dama suna ganin kamar cewa wannan ma kamar irin dai yanayin mulki ne da aka saba gani a na Najeriya. Amma shi kuma mai girma Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, ya nuna cewa ya kamata a ce shi shugaban kasan ya karkata ya mai da hankali wajen ganin cewa an magance maganar tsaro da ta'addanci da kuma maganan wannan
security, tsaro, da economy,
security yawa, da kuma da tattalin arziki da irin matsaltsalin da 'yan Najeriya ke ciki, ba wai a ringa amfani da wasu sashe ba domin ana ma wato abokanan hamayyar siyasa bita
da kulle haka. To, na gode sosai Malam Salisu da bani wannan dama once again. Wato wannan zargi da mai girma Atiku Abubakar ya abin nan ya fito da shi, wato zargi ne wadda yake da abin da Hausa suke cewa harshen damu. Wato zargi ne wadda yake da salo iri biyu. Farko akwai salo na yarfe da na siyasa irin wadda muka tsinci kanmu a Najeriya, siyasar adawa, wadda shi dan adawa zai fito maka da bayani bayani a koda yaushe, maimakon in kai abin da yake daidai ya ƙarfafa ka, in kai abin da ba daidai ba ya ja hankalinka domin ka yi daidai, inda a ce ƙasar ce a zuciyarmu duka. To amma abin da yake na ban takaici a Najeriya shine abin ba haka yake ba. A kullum abin da Atiku yake complain a kan shi yau a matsayin shi na yana ƙarƙashin jam'iyyar adawa, abin da kuma Tinubu yake yi misali shi kuma yana a matsayin shi na wadda mulki yake hannun shi, duka abu ne wadda mu gama garin 'yan Najeriya muke zargin su a kullum da abu ne wadda ake kawai na personal interest, na irin ra'ayi ne kawai dai na gashin kai shine. Amma kuma abin da yake zargin mai girma shugaban kasa da shi, akwai alamun gaskiya a ciki, akwai kamshin gaskiya a ciki. Kuma kamar yadda ka faɗa a matashiya, wannan ba Tinubu bane ya fara. Dama haka muka tsinci kanmu ko da yaushe in muka zo muna yin magana akan reference ɗin siyasa a Najeriya, sai mu zo daga 99, don wannan jamhuriya ita ce jamhuriyar da aka assasa jam'iyyun yawa demokuraɗiyya wadda har yau muke cikinta. To inda za mu yi waiwaye, wadda Hausa suka ce a dan tafiya, In muka waiwaya a farkon wadda ya fara samun dama ya zama shugaban Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar siyasa a wannan ƙarnin shine Obasanjo. Obasanjo a zamaninsa ana zargin Obasanjo da amfani da Nuhu Ribadu a EFCC da Nasiru El Rufa'i a minista na yawa na Abuja wurin karya duk wani wanda lokacin Obasanjo yake gani zai iya zama mishi ƙalubale. Haka aka riƙa zargin su har lokacin da suka yi suka gama. To mu zo yau, mu zo abin nan zuwa mulkin Tinubu a yau. Wannan magana dai ta samo asali ne bayan lokacin da EFCC suka kama Professor Yusuf Usman.
Usman, yeah.
Yawa, da suka kama shi a matsayin shi na yana ɗaya daga mutumin da yake caccakan wannan mulkin. Shine shi mai girma Atiku Abubakar ya fito ya ce akan ai gwamnati tana amfani da abin nan irin ofishoshin gwamnati tana yaƙar 'yan adawa fiye da yadda irin yaƙar matsalolin da su ne suka sa aka kafa ita jam'iyyar ta APC. In wanne matsalolin suka sa aka kafa jam'iyyar APC? Su ne wannan matsaloli guda uku wadda muke zargin PDP da rashin taɓuka komi a kai. Shine farko security, lokacin a daidai yawa rashin tsaro, lokacin da a daidai lokacin da Boko Haram suka zo suka kacaccina Najeriya, suka yi yadda suka abin nan, daidai lokacin da tattalin arziki ya rushe. Wa'annan su ne abubuwa biyu da suka sa mutane irin su Atiku Abubakar din, irin su Nasiru El Rufa'i din, irin su suka zo suka haɗu wuri ɗaya suka ƙirƙiro ita wannan APC, jam'iyyar APC. To amma sai zamanto kuma a yanzu lokacin da APC ta samu dama kuma sai zamanto sai muke gani ita abin da PDP ta yi a wancan lokacin shine aka zo ake maimaitawa. To abin yanzu ba za mu iya irin ba za mu fuskanci mai girma Atiku Abubakar kai tsaye da cewa ya yi magana ne irin a matsayinsa na ɗan PDP, dan abin nan, dan adawa ba. Ba za mu fuskance shi a abin nan ba, domin abu ne wadda ya bayyana sosai. Sai ya bayyana cewa mai girma Tinubu yana amfani da damar da yake da ita yau, yana abin da Turawa suke cewa witch hunting, yana ainihin irin amfani da ko dai EFCC ko ICPC ko duk dai inda zai iya amfani da shi wurin karya abin nan yawa duk wani wadda bai tare da shi. Mai girma Atiku Abubakar ya kara da cewa Tinubu yana bin har irin shugabannin jam'iyyun adawa, yana ba su har da kiran kuɗi, ya ce miliyan 50 yana ba wa kowanne duk wanda za a iya jan hankalin shi da miliyan 50 sai a bashi domin ya koma ɓangaren Tinubu. Wato wani abubuwan suna da illa matuƙa ƙwarai da gaske ga makomar siyasar Najeriya. Suna da illa wurin makomar siyasar Najeriya. Ya kamata ya zamanto shi mulki ana yin shi ne a kullum domin yaya za a yi a ciyar da ƙasar gaba. Amma irin wannan zargi da suke fitowa, wadda kuma abu ne da hankali zai kama sosai sosai, abu ne da hankali zai kama cewa irin abubuwa da gwamnati da ke zuwa da shi ba abubuwa ne wanda ni da kai muke buƙata muke so mu gani ba. Misali, abubuwa ne wanda za a shiga ɗaki a fito muku da policy, yau an ƙara muku kuɗin mai ba yadda za ku yi, yau an ƙara muku kuɗin NEPA ba yadda za a yi, yau abin nan. Duk kuma wanda ya fito ya ce ba haka ba, to ko dai zargin da shi mai girma Atiku Abubakar yake faɗa a bashi miliyan 50, ko kuma a yi amfani da EFCC a kamo shi, cikin biyu. To wannan abu ne wadda ya bayyana, wadda kuma ake gani, wadda yake zahiri, wadda yake zahiri.
yake zahiri,
Sai dai misali kamar yanzu al'amari na abin nan na maganar kuɗi, tunda ba mu da alƙalma wanda za mu ce an ba wane wane miliyan 50 a account ɗin shi kaza kaza, to sai mu ɗauke shi a matsayin zargi. Amma dai yawa na maganar kuɗi. Amma kuma kaga tun da dai an kama Professor Yusuf Usman, kaga wannan kuma a bayyane yake, duk da cewa suna zargin shi da irin maganganun da yake faɗa tun wancan, tun lokacin Buhari ya riƙa faɗan maganganu kaza kaza. Ina da maganganu irin nashi da yawa wadda shi ma yana zargin gwamnatoci irin namu na Najeriya da irin rashin taɓuka abin da ya dace.
Dan in za mu dan ɗauki dan tarihi kaɗan misali akan Professor Yusuf Usman, wato mutum ne ƙwararre wadda yana aiki a Turai, ya zo shi domin ya taimaka shi ma irin wacce irin gudunmawa zai kawo wa ƙasar shi ya abin nan. Da wannan dalilin ya baro Turai ya zo ya abin nan ya riƙe hukumar inshorar lafiya. Wa daga nan yake zargi akan gwamnatin ba sun an siyasantar da komi. Maimakon ya zamanto ma'aikaci yana da inshorar lafiya zai yi aikin shi kai tsaye, ya san cewa inshora ta ba shi dama in bai da lafiya yau zai je shi asibiti, a je za a abin nan za a yawa za a duba shi ba tare da ya amfani da kuɗin da yake aljihun shi ba, sai dai kuɗin da gwamnati za ta ba shi wani kaso, wani kaso kuma ana cirewa a cikin abin nan.
A duba shi ya biya
Wannan abu ne mai kyau. To amma to professor sai ya ce kwata-kwata ba a ma bin wannan. Wadda wannan shine dalilin da ya riƙa caccakar wancan gwamnati tun lokacin Buhari, yawa ta baya ya ringa caccakar su.
ta baya,
To amma su da yake suna dan yin abin suna sara suna duban bakin gatari, sai zaman to ba su abin nan ba su zarge, sun mai da hankali akan shi har su zarge shi balle har ya kawo kamu ba.
mai da hankali kansa sosai
To sai muka ga shi kuma mai girma Tinubu da ya zo nashi riƙon ludayin wani abu ne daban, har ya kai ga kamu da sauransu. To ba shi ba, an kama 'yan adawa da yawa a Najeriya. Sowore yana ɗaya daga cikin wanda aka kama a cikin shi ma ba tare da ba wani lokaci yawa wanda ya ja ba.
wasu
Sowore yanzu haka yana hannu misali. To gaskiya wannan ba siyasa ba ce wadda za ta kai mu ga gaci. Mun so muke a fuskanci matsalolin nan na ƙasa, a fuskanci matsalolin nan na tattalin arziki. Mutane suna cikin yanayi, a fuskanci ta yaya za a samu kyakkyawan tattalin arziki mai ɗorewa, ya zamanto mu samu wutan nan. Wannan kuɗi da aka ƙara wa mai, aka ƙara ma wuta, aka ƙara mai, ya jefa jama'a cikin halin ha'ula'i. To in ya zamanto a duk da wannan a shekara 2 ta gwamnati misali har yanzu muna magana ne ana kamawa ne ko ba a kamawa ne, ba ma magana akan wanne ci gaba aka samu a wutar lantarki, wanne ci gaba aka samu a tattalin arzikin gaba ɗaya, wanne ci gaba aka samu a ɓangaren tsaro, wanne ci gaba aka samu a ɓangaren lafiya, wanne ci gaba aka samu a ɓangaren ilimi, ɓangaren irin ya kamata ya zamanto wannan abun aka mai da hankali akan shi.
a tattalin arziki ma, ɓangaren lafiya da tsaro da ilimi,
Ba wai yau mu ce mai girma Atiku ya zo yana complain, yana korafi, korafinsa kuma abu ne wadda za ka fahimta abin da yake faɗa gaskiya ne, haka ne ana yi. To irin ina gani wannan ba zai kai mu ga gaci ba, ba kuma abin da ya kamata a ce muna yi ba ne. Abu ne wanda ya kamata yanzu ai wato siyasa ya kamata a daidai lokacin da aka zo zaɓe, aka yi zaɓe, wa'annan suka faɗi, wa'annan suka ci nasara, idan aka shiga ofis to maganar siyasa kuma ta ƙare, yanzu maganar mulki za a yi. Maganar shi kuma mulkin nan idan aka yi zai shafi wadda yake kan madafan ikon da kuma wadda ma baya kan madafan ikon. A lokacin misali ɗan siyasa yana matsayinsa na ɗan siyasa ne a lokacin da yake zaɓe, amma duk lokacin da ya zama shugaba kuma ya zama shugaban duka.
Ya samu kujera
Yawwa, lokacin da ya samu kujera ya riƙe, to ya zama kuma shugaba ne na gama gari na mutane duka. To ya kamata ya zamanto a daidai lokacin an mai da hankali a mulki ɗin, ba wai a mai da hankali a wa za mu kama, wa za mu bari, wa za mu abin nan ba. Ni ina gani gaskiya wannan ba abu ne wanda zai kai mu ga gaci ba, ba kuma abu ne wanda ya kamata ya zamanto abin da ake yi yanzu ba kenan. Amma dai abin takaici kuma abin irin alhini shine hakikanin al'amarin da muka tsinci kanmu dai a ciki kuma kenan.
To Haji Abubakar Sadiq, kamar wasu suna ganin kamar shi ma Atikun lokacin da suka yi wannan mulki tare da ubangidansa Chief Olusegun Obasanjo, kusan salon tafiyar haka suka yi, sai dai inna su suka bambanta da wannan mulkin, su ba sa kamawa, su dai an san su da kamar yadda ya yi zargin cewa ana ɗaukan kuɗi ana ba ma wasu daga cikinsu wannan ana so su yi shiru ko kuma su karkato akalarsu zuwa inda ake so su karɓa.
Chief Obasanjo.
To su an Ana tunanin cewa su sun fi amfani da kuɗi wajen ganin cewa duk wannan bai tare da su ko kuma wannan bai yin su, su yi ƙoƙarin bashi kuɗi domin ya karkatar da su. To amma a wannan karan kuma sai ya zamanto ana amfani da ƙarfin mulki da madafun iko ana bibiyan wa'anda suke zamantowa 'yan hamayya. Kana ganin ba wani abu ba ne wanda za mu ce shi Atiku ya riga ya san shi tun a baya, wannan maimaici ne kawai? Amma kuma idan mun duba wani ɓangare, a Malam Abubakar Sadiq, maganar da kai ya tabbatar da cewa duk zantuttukan da Atiku ya faɗi duk kaman magana ce wacce ta riga ta tabbata kuma haka ne.
To wato ai zarge-zargen ma suna ma da yawa ai. Zargin da aka yi ma shi mai girma Atiku Abubakar da ubangidansa Olusegun Obasanjo a zamaninsu, ai zargin suna da matuƙar yawa. Kuma idan za ka ɗauko ka sa a mizani, a daidai lokacin da su suka zo mulki a lokacinsu, sun samu demokaradiyyar 'yar jaririya, su suka haife ta, suka rene ta, sai zamanto sun samu dama ta sa Najeriyar a wata turba. Kuskure ne, wato za a ce wai shi wai alhaki kwikwiyo ne yakan bi mai shi. Wannan kamar yadda ka faɗa cewa abu ne wanda mai girma Atiku Abubakar ya sani, kuma abu ne wanda su suka fara, wani ya zo. Matsalar dai ita ce dai guda ɗaya cewa ba haka aka so ba, amma dole da za mu yi ta magana dai a kai cewa kasancewa dan ita ce tarihin siyasar Najeriya. Idan yau zaka zo ka yi magana kamar yadda nake faɗa maka, wannan jamhuriya cewa ta faro ne daga 99. Daga 99 nan kuma su waye ne suka zo suka samu madafin iko suka ɗare? Shine dai mai girma Chief Olusegun Obasanjo a matsayin shi na shugaban ƙasa, da shi mai girma Atiku Abubakar a matsayin shi na abin yawa na mataimaki, sai irin sai wadda suka bi bayan su a Senate, misali su Akadibo, su waye da sauransu a Senate suka. To gaskiya zargin da aka riƙa musu a wancan zamanin, irin wannan abin da muke faɗa haka haka yake. Ai su zargin ma da aka yi musu a wancan lokacin ya ma wuce nan, domin idan da za ka tuna baya, a zamanin Obasanjo ne aka yi plane crash, wadda a daidai lokacin wanda suke caccakan gwamnatin, to kuwa za ka ji fa jirgi ya yi hatsari.
Su ne ake samu wannan.
Yawwa, sai ga jirgi ya yi hatsari, sai a ce ma ai mace ɗaya na ciki, sai a ce ma Dr. Bala waye yana ciki, sai a ce ma waye, wanda a daidai lokacin in ka duba su ne opposition din, su ne kuma a daidai lokacin ne aka yi abin da ake kira Ghana must go. A daidai lokacin ne ake Ghana must go, ba wai da sunan za a je Ghana ba, a'a, da sunan Ghana must go tana shiga Senate, cewa ana cika Ghana must go, ana abin nan, duk zargi ne wadda shi ma a lokacin yake kusan a bayyane. To duk wani abubuwa ne wadda su mai girma Atiku Abubakar suka Salon mulkin ƙasar ne, su suka gina hakan, su suka haifi wannan demokaradiyya, suka rene ta da wannan salon, suka zo.
Salon mulkin ƙasar ce kawai.
Abin takaici muke yau muke ciki muke tattauna akan irin wannan abubuwa. Wato abu ne abin takaici ne, abin alhini ne, kuma abu ne wadda muke fata watan wata rana zai canza. Amma zargin da yau mai girma Atiku Abubakar yake yi ma Tinubu shine irin abin da Atiku Abubakar suka yi da shi da mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo. Sai dai abu ne yadda nake sake faɗa ina maimaitawa, abu ne na takaici, abu ne na alhini wadda ba haka aka so ba. Wato yanzu misali mu ɗauki kamar zargin da ake yi musu na wancan lokacin na abin da ake kira privatization, misali na sayar da kaddarar gwamnati zuwa ga 'yan kasuwa. Mu gama garin 'yan Najeriya, abin da muke gani shine ka ɗauki dukiyoyin gwamnati da ma'aikatun gwamnati ka danƙa su hannun 'yan kasuwa, kaman abu ne na arzurta mai arziki, talauta talaka. Wadda haka muke gani cewa misali zai zamanto a daidai lokacin da talaka yake iya biyan kuɗin lantarki, lokacin da ta koma hannun 'yan kasuwa, sai su tsawwala kuɗin, ya zamanto talaka yana biya, ko dai yana biya da kyar ko kuma ya kasa biya. Wadda kuma duk wannan abu salo ne wadda mai girma Atiku Abubakar da yawa da ubangidansa Chief Olusegun Obasanjo suka zo suka assasa da sunan cewa wannan kamfanonin masu suka saya ma kansu, a daidai lokacin da waɗanda suke tare da su suka yi amfani da kuɗin yadda ake zargi, suka yi amfani da kuɗin su ma suka sa su a wannan turbar, wadda kuma ba su yadda Wadda kuma ba su yadda sun bi wannan ɗin ba, su kuma sai aka yi amfani da salo kowanne iri wadda za a yi, ko dai a yi eliminating ɗinsu kamar Turawa suke faɗa, ko kuma a cire su a tsarin siyasar, ya zamanto ba a jin kansu. Misali, a wancan lokacin mun ga yadda mai girma Obasanjo ya rinka canza Senate president, shugaban Yawwa, yadda yake so.
Yanda yake so.
Wadda akwai mutane kamar irin su Audu Ogbe wadda har yau suna bayani akan yadda Obasanjo ya je same su har gida da gajeren wando da piston. Zargi ne, amma dai abu ne dai wanda yake bayyane a kafafen sadarwa da sauransu na zamani. Wadda to irin salo ne dai na siyasar Najeriya yadda muka tsinci kanmu, amma abu ne dai na takaici, abu ne kuma na alhini. Allah ya kawo mana sauyi wadda za mu fita daga wannan yanayin, don mummuna ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya mummuna.
To idan mun dawo kuma batun, za mu dan taba kaɗan daga cikin maganar shi Malam Nasiru El Rufa'i, inda ya caccaki wato jam'iyyar nan ta APC, ganin cewa da yanayin salon mulki ma da ake gudanarwa shi ma, don wasu suna zargin kamar haɗin baki ne tsakanin shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Inda in mun duba a daidai lokaci guda duk suka yi wannan, kuma an sha ganin su suna tarayya, suna zuwa suna haɗuwa, suna tattaunawa, inda wasu ke ganin cewa kamar dai sun haɗa kai ne domin su tunkari ita wannan gwamnatin tare da ganin cewa sun kawo mata matsatsalu tun a yanzu, tun kafin ma a zo lokacin da za a ce an fara wato bangar siyasa ko kuma zaɓe. Kana ganin a daidai wannan ɓangaren, dan a shi El Rufa'in ya yi maganar cewa ko da don wasu na tunanin cewa saboda bai samu wannan kujera ba ne a wannan mulkin, ba a tafi da shi ba, shi yasa ya fito yana wannan magana. Amma kuma ya mai da martani inda ya ce ai ko da an bashi, ko da yana cikin wa'anda suke gudanarwa a cikin wannan gwamnatin, to ba zai hana shi faɗin abin da ya faɗi ba, kuma duk inda ya ga kuskure zai faɗi. Kana ganin wannan magana hakan take, koko dai akwai dai wani magana ne a ciki?
Eto, maganganu a koda yaushe yadda suka fito za mu dube su ta mahanga guda biyu ne. Wannan maganganu dai suna fitowa ne daga bakunan 'yan siyasa, wadda su kuma 'yan siyasa a kullum suka samu dama suna aiwatar da siyasa su ne. Shine sai kuma abu na biyu wadda mu mukan ji maganan ne a matsayinmu na gama garin 'yan ƙasa, kasancewa duk abin da aka faɗa nan kuma muna jin shi a jikinmu, ba wai a da kunnen mu muke ji ba, a'a, a jikinmu muke ji. Idan aka yi policing, a jikinmu muke jin shi. Bayanin da mai girma shi ma tsohon gwamna, tsohon minista Nasiru El Rufa'i ya yi akan wannan gwamnati shine ya ce ita jam'iyyar APC kwata-kwata ta sauka daga kan turba ko kuma tsari da aka assasa ta akai.
tsari,
Wadda a daidai lokacin da suka zo suka haɗu dukansu jigajigan 'yan siyasa na Najeriya gaba ɗaya, har da shi mai girma shugaban ƙasa na yanzu, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, suka taru suka kafa siyasar APC. A daidai lokacin da jam'iyyar APC nake son ce, daidai lokacin da suka zo suka kafa jam'iyyar APC, wato manya-manyan dalilai guda uku ne wadda suka yi nuni da shi, wadda shi ne matsalar ƙasar a wannan lokacin suka zo. Na farko a lokacin tsaro, na biyu tattalin arziki shine, na uku kuma yanayin yadda irin ake gudanar da ƙasar gaba ɗayanta. Wannan dalilan guda uku a kai dalilin da ya sa kenan aka kafa ita wannan jam'iyya ta APC. Aka zo kuma Allah ya ba su dama suka samu suka karɓi mulkin a hannun ita PDP da ake zargi da sakaci akan wannan abubuwan da aka yi. To yanzu abin da mai girma Nasir El Rufa'i yake cewa shine yanzu mulkin ana yin shi ne a jahilce. Ya ce shi ya ma rasa cewa abin ma ko one man show ne ko kuma no man show ne, yadda ya faɗa a turance, ko dai mutum ɗaya ne yake gudanarwa ko ma ba wadda ma yake gudanarwar.
Ita jam'iyyar.
Ita jam'iyyar da kanta. Domin ya yi wasu maganganu guda biyu masu jan hankali, cewa tunda aka dawo wannan, tunda aka zo wannan mulkin, tun bayan an ci zaɓe da aka dawo, har yanzu ba a yi mitin na jam'iyya a zo a zauna A duba menene manufa, me ake har yau ba a yi ba. Yau an fuskanci shekara ta biyu kenan tun bayan cin zaɓe misali. To kaman shi zargi yake akan duka turba dalilin da yasa aka kafa jam'iyyar APC gaba ɗaya, dalilin nan yau babu shi. Abinda shi yake zargi kenan. To wai biri ya yi kama da mutum, biri ya yi kama da mutum, domin ai yanzu misali kama duba shi ainihin yadda ake tafiyar da gwamnatin a yau a ƙarƙashin APC. A ƙarƙashin APC ne yau muka tsinci kanmu jigo wadda har ya yi takara ta shugaban ƙasa a wata jam'iyyar, ko da yake ya dai faɗi dai tun daga primaries ne kafin ya zo zuwa zaɓe na yawa na gama gari na duk ƙasa, wato ina nufi Wike. Sai zamanto yau kuma shine minista na gari kamar Abuja misali a ƙarƙashin APC, ya faɗo daga PDP ya to wato sai ka duba sai to abin tambaya a nan shine, shin APC ma tana da wata manufar da har Nasiru El Rufai yake ma complain a kai? Tana da ma wannan manufar? Idan tana da wannan manufar, me ya kawo mutumin da har yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a wata jam'iyya wadda mu mun san cewa jam'iyya ana kafa ta ne bisa ga manufa, bisa ga tunani, bisa ga wani abin da wai bature ke cewa philosophy. Ana assasa jam'iyya ne ta manufa da tunani da kuma inda ake so, gacin da ake so a kai. To sai zamanto shi wannan bawan Allah Wike shi har ya tsaya a matsayin neman shugabancin ƙasa a ƙarƙashin wata jam'iyya wadda muna gani tana da wasu manufofi wadda suke da cin karo da juna da manufofin APC. Kuma sai muka yau gashi nan ya zo yana taka rawa a wani mukami wadda a cikin mukaman da suke da tasiri a ƙasa gaba ɗaya. Misali Abuja a matsayinta na birnin tarayya, matsayinta wurin gudanarwa duk wani al'amura na gwamnatin tarayya a Abuja ake gudanar da shi. Sai ya zamanto yanzu mutumin da yake da riko da wannan wurin gaba ɗaya kuma wani ne daga wata jam'iyyar.
Kuma ba tare da ya bar jam'iyyar.
Ba tare kuma da ma ya ma bar jam'iyyar ba, yana cikin jam'iyyar. To yanzu abin ma tunanin shine, abin magana a kai shine, shin APC ma tana da wata mahanga da suka har da suke ma ƙoƙari ma su abin nan, ko kuma dai magana ce kawai da ta dan siyasa? To Nasiru El-Rufai misali, mu koma ga abin da ya faru da shi a lokacin, daidai lokacin da aka zo zubin gwamnatin da kanta, lokacin da aka ɗauke shi aka tantance shi daga fadar shugaban ƙasa ɗaya daga cikin wadda ya kamata ya zama minista. Da ya je shi majalisar, a majalisar matsayin mutumin da ya taɓa yin ministan nan ma na Abuja misali, kuma za a ce ya taka rawar gani a daidai lokacin, duk dai da cewa a koda yaushe shi dan siyasa yana da ƙalubale irin nasa, wadda wani lokaci yakan zo ne daga 'yan hamayya, wani lokaci kuma gaskiya ne wadda sai an tantance. Amma dai Nasiru El Rufai a matsayinsa lokacin da ya zama minista a Abuja yana da abin da za a nuna ɗaya, biyu, uku wadda ya taka rawar gani, wadda idan za a ce cin jarrabawa ne ya kamata a ce ya ci jarrabawa. Misali ya yi gwamna a Kaduna Shekara 8, wanda a wannan zaka iya nuna abu ɗaya, biyu, uku wadda za a ce Nasiru ya yi.
shekara 8.
Idan jarrabawa ce ya kamata a ce ya ci jarrabawa misali. Nasiru Rufai mun san kwarewarsa, mun san irin jajircewarsa, mun san waye ne shi. Amma sai zamanto an zo a zubin gwamnatin da ya ba da gudunmawa, iya gudunmawa a matsayinsa na gwamna a Kaduna. Inda za a ce ana biyan wai abin da Turawa suke cewa political compensation, wato ana irin a biya wa kura aniyarta misali, to da sai a ce ya kamata a biya ma Nasiru El Rufai aniyarsa a matsayinsa na mutumin da ya taka rawar gani wurin kawo gwamnatin, wurin cin nasarar gwamnatin har ta ci zaɓen. Amma sai zamanto da aka rubuta sunan shi ya je shi majalisar, sai aka ce bai ma cancanta ya zama minista ba. Da wani dalili? Da cewa ministan da ya yi a baya kuskure ne? Da cewa gwamnan da ya yi a Kaduna kuskure ne? Har yanzu ba a fito mana da abin da hankali zai ɗauka ba. To wannan ya sake nunawa, ya sake fitowa ƙarara baro-baro, mutane irin sai mu fara zargi cewa to shin Anya abin da Nasiru El Rufa'i yau ya zo yake zargin gwamnatin APC da yin abu ba tare da ilimi ba, domin wani abu ne wadda misali mizani ne wadda ilimi, tarihi, sanin ya kamata duk zai tantance. Sanin ya kamata da ilimi da irin hangen nesa, ya kamata duk mutumin da aka ce ya yi minista, ya zo ya tsaya takara, idan za a ce gama garin mutane ne suke dangwalawa mutum ya zama shugaba, to ya zama a Kaduna an dangwala mishi, yana da rinjayen mutanen da ashe har za su iya su zo su yi zaɓe su dangwala mishi har ya zama shugaba.
Shekara 8.
Shekara 8 ya yi na farko, ya sake yi na biyu misali. To inda za a ce inda wata jarrabawa ce, ya kamata a ce jarrabawan nan ya ci. To amma kashi sai zamanto kuma an zo an ba shi minista kuma an kasa tantance shi. To kamar yadda na faɗa a baya, biri ya yi kama kamar su Wike da sauransu an tantance su.
Wanda su sauran idan mun duba kamar su Wike ɗin da sauran
Kuma wasu ma in za ga in misali in za ka ce ainihin nasarori ne wadda ake a zamanin mulki, misali Wike muna da irin abubuwan da ya yi, maganganun da ya yi wadda bai kamata a ce ɗan siyasa ma ya yi ba. Cewa misali ka ce ƙasarka, kai garinka na wasu al'umma ne banda wasu al'umma, bayan kana ƙasar da ta yawa, bayan kana ƙasar kuma da ta ƙunshi al'ummai kala-kala.
Wasu ba za su
Misali a ce al'umma, in za mu yi magana akan addini, mu ce misali addini kala uku ne a Najeriya. Mu ce muna da musulunci, muna da kiristanci, muna da addini na gargajiya. Sai yau ka fito ka ce kai a garinka, Yawa, kai a yankinka, kai ƙasarka ta kirista ce kawai, ka cire musulmi, ka cire mai addinin gargajiya.
Yankinka.
A matsayinka nan na ɗan siyasa wanda yake neman goyon bayan mutane, a zo a yi zaɓe a dangwala maka yau ka shiga ofis, in ka fito kai irin wannan magana, ba magana ba ce ta ɗan siyasa. Misali muna da irin wannan maganganu wadda shi Wiken ya yi, wadda kuma irin wasu irin shi suka yi, wadda inda za a ce irin wannan maganganun za a ɗauka, misali bai kamata ya zamanto suna offices ɗin da suke ba, suna kan kujerun da suke ba. To wato irin gaskiya akwai ƙanshin gaskiya, kuma biri ya yi kama da mutum. A yayin da El Rufai ya ce ana yin wannan gwamnati a jahilce, gaskiya za mu iya cewa ana yin ta a jahilce. Magana kuma ta biyu a ƙarƙashin wannan kuma shine, kar mu manta, kamar yadda ka ce ai kamar haɗin baki ne tsakanin mai girma Atiku Abubakar da mai girma Nasiru El Rufai, ka ce kamar haɗin baki ne suka zo. To akwai wannan magana fa a ƙasa. A nan ina ga mun zo mun tattauna akan wannan magana cewa yawa haɗakar da suke yi, wadda suke ƙoƙari su kawo wata jam'iyyar wadda za ta maye gurbin APC, wadda ina gani wannan shine abin da yake so ya fara bayyana. Kamar yadda ka faɗa, eh, haka abin yake. Abu ne wanda yake so ya fara bayyana tun yanzu, tun kafin lokacin zaɓen ya zo.
Tunda kalaman su ya
Tun da kalaman ya fara zuwa iri ɗaya. Kuma wato wani abin da zai sake wata 'yar manuniya da za su sake nuna shine shi mai girma Atiku, shi Atiku Abubakar da ya tashi yin magana sai da ya ce ai wannan shine abin da Peter Obi ya faɗa. Yanzu kaga ya jawo Peter Obi cikin maganganunsa. Nasiru El Rufa'i ya yi magana, Atiku Abubakar ya yi magana, an kawo dalili da Peter Obi. To wacce dai magana ce dai idan dai wacce magana dai ta a haɗu gungu na 'yan siyasa, a haɗu ya zamanto sun abin nan, sun ainihin kawo wata jam'iyya da za ta maye gurbin APC. Ina ga dai wannan dai ita ce babbar magana dai da take ƙasa shine. To kuma shi abin da a koda yaushe, wato abin da muke zargin abin da siyasar Najeriya yau ta zama shine, wato ana kafa jam'iyyun siyasa a Najeriya domin abin da muke cewa da personal interest.
Domin buƙata ta musamman.
Domin buƙata ta musamman, kuma buƙata ta kai, buƙata ba wai buƙata ta ƙasar ba, a'a, buƙata ce dai ta misali kawai dai ra'ayi. Misali kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, ja ya faɗo, ja ya ɗauka. To gaskiya akwai, muna da ƙalubale sosai sosai.
Sai dai Allah ya fitar da
Allah ya fitar mu, Allah ya fitar aiki cikin rogo ake cewa. To masu kallon mu, muna fatan kun ilmanta da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokacin tare da babban bakonmu, wato Sadiq Abubakar Sa'id, wanda mai sharhi ne kuma da nazari akan harkokin yau da kullum. Duba ga lokaci, ina ganin za mu dasa aya a nan a cikin wannan shirin. Malam Abubakar, muna godiya da wannan fashin baki da aka yi mana da kuma lokacin nan da aka ba mu muka tattauna.
To, na gode sosai sosai.
To a madadin babban bakon namu, wato Sadiq Abubakar Sa'id, wanda ya zo muka tattauna da shi, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa mako na gaba.